Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Abin da ake nufi da farraƙo shine idan ana so a raba saurayi da budurwa, ko idan ana so a raba namiji da mace, ko idan ana so a raba mace da mace, ko idan ana so a raba namiji da namiji, to shine abin da ake nufi da farraƙo. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai aka fahimci a wannan soyayyan da suke yi babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen da suke yi babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan maza ne guda biyu, namiji da namiji, ko ubangida da yaronsa, sai aka fahimci a tsakanin nan nasu babu alkhairi, za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waɗansu irin ɗabi'u marasa kyau. To za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Dukkan idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana ta tsayuwa da shi amma ta ƙi, to za ku iya yin wannan sirrin domin ku ga kun raba 'yarku da wannan saurayin. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari wannan yarinyar ba kamammiya ba ne kuma kun hana ɗanku zuwa amma ya ƙi. Za ku iya yin wannan sirrin domin ku kun raba ɗanku da wannan yarinyar. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yana cutar da matar, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waɗansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu, a wannan abokantakan babu alkhairi, ko kuma ɗaya daga cikinsu ana tunanin ba mutumiyar kirki ba ne, ana gudun kada ta lalata ɗayar. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka zam ko yaron yana cutar ubangidan ko kuma ubangidan ne yake cutar yaron. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji, ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, ka hana shi yaƙi ko kin hana shi yaƙi, to ku yi amfani da wannan sirrin domin ku kun raba ɗanku da yawo da mutanen da ba na ƙwarai ba. Domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske. In dai ana so a raba saurayi da budurwa, idan an yi amfani da wannan sirrin to fa za su rabu.
In dai ana so a raba namiji da mace, to idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. In dai ana so a raba mace da mace, idan an yi za su rabu. In ana so a raba ubangida da yaransa, to idan an yi za su rabu. In ana so a raba namiji da namiji, to za su rabu. Yauwa, ko kuma irin namiji ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yana cutar da matar tasa, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana zuwa mata da irin su irin ɗabi'u munana marasa kyau. Ko yana zuwa mata da waɗansu irin halaye munana marasa kyau wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin in dai an yi amfani da shi don raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da namiji, to za su rabu. In an yi shi don raba mace da mace za su rabu. In an yi shi don raba namiji da namiji, to za su rabu. Domin wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai ku sake yi mana afuwa a bisa tsarin mu yanda muke ba da sirri na farraku shine gaskiya mu ba ma faɗin yanda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana ga akan abin da yake so zai yi shi. Idan mun ga wannan abin ya kamata ya dace, to in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, to dama ba mu faɗa ma balle mutum.